Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa ‘yar matan nan da ake zargin ɗanta mai suna Iro ya kashe ta a can unguwar Rimin Keɓe ta shaida wa Inda Ranka cewar dama can ɗan uwan nata yana da taɓin ƙwaƙwalwa, amma dai asalin samun taɓin ƙwaƙwalwar tasa shine ya samo asali ne daga shaye-shaye. Lauyan nan mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a nan Kano, Barista Abba Hikima Fage, ya ce dalilan da ya sanya ake yawan ganin ɓarayin waya suna ci gaba da yawo abinsu a gari shine rashin kai su kotu mai hurumi. Za mu je yadda ita ma wata kotun shari'ar musulunci a nan Kano ta fara sauraron shari'ar wani matashi da ake zarginsa da haɗa kawalci tsakanin wata matar aure da wani attajiri a nan Kano. Waɗannan da ma wasu na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai a gyara zama domin jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Bala Abdallah.
Sashiru hana ƙara hayaƙi no. Juye da Amasko. Sashiru hana ƙara hayaƙi no. Juye da Amasko.
Ya inganta Amasko, ya cancanta Amasko, ya sassauta Amasko, ya san ku kuma kun san shi ya daidaita an gwada an dace.
Sashiru hana ƙara hayaƙi no. Juye da Amasko.
A bakin mai dai samun kamar shi sai an tara. Yardajje ne a sa'anni yayi zarra. Yaushin inji Amasko ya ƙara. Sautin inji Amasko ya gyara. Karfin inji Amasko ya ƙara. Tattalin mai juye Amasko ya tsara. Kwanciyar hankalin injina sai ƙarko. Rike inganci Amasko ka dace.
Sashiru hana ƙara hayaƙi no.
Tabɗijan, yanzu a kwana biyu an karar da gwangwanin maganin sauran nan. A Balki!
Na'am!
A zo nan.
Gani ranka ya daɗe.
Amma ban fahimci maganin sauran nan sai gwangwani ba.
To ai shi ne maganin sauran idan na fesa ɗan kaɗan sauran da ƙwarukan ba sa mutuwa. Shine ni kuma na bulbula, da na bulbula ɗin ma sauran da ƙwarukan ba sa mutuwa. Yanzu ma kaga wani akan kuma duka.
Tamare ni, tamare ni.
BNC shi ke kashe masu fiffike har ma na ƙasa. Gashi da ƙamshi mai daɗi, ga jimawa yana aiki.
To, maganin karki ƙara sharin da mari ki siyo da kanki.
Yanzu ma ranka ya daɗe akasi ne kawai aka samu.
Don neman ƙarin bayani akan kasuwanci na BNC Mosquito Spray sai ku tuntuɓi babban dilansu na ƙasa baki ɗaya Alhaji Nasir Muhammad ɗan Faranshi akan wannan lamba 08099168880.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu faro shirin ne daga unguwar Rimin Keɓe ƙarshen kwalta, inda wani lamari mai kama da tashin alƙiyama ya faru. Wani matashi ne mai suna Ibrahim da ake wa laƙabi da Iro, ake zarginsa da daɓawa mahaifiyarsa mai suna Jummai wuƙa har sai da ta riga mu gidan gaskiya. Wannan lamari dai ba kasafai ya fiye faruwa a duniya ba. Mace ta sunkuya ta haifi ɗanta kuma ƙarshe ya zama ajalinta. A yanzu haka dai wannan matashi mai suna Iro bayan da ya yi la'akari da cewa mahaifiyar tasa ta jigata tana kuma neman ɗauki ga ta kuma kwance cikin jini sai cika wandonsa da iska ya gudu. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya kai ziyara wannan unguwa ta ƙarshen kwalta Rimin Keɓe har ma ya zanta da maƙotan Jummai inda aka samu ƙaulani wai magana guda biyu, domin kuwa wasu daga cikin 'yan unguwa na cewa ai ya zo wajen mahaifiyar tasa ne domin karɓar talabijin don ije siyar, ita kuma ta hana shi. Wasu kuma na cewa dama can akwai wani al'amari da yake faruwa a ƙasa. To koma dai me ke akwai, Waɗannan 'yan unguwa sun yi wa Aminu Abdu Baka Noma ƙarin haske kan yadda wannan lamari ya faru.
Muna zaune kawai ganin mace muka yi ta fito tana kururuwa tana jama'a a taimaka a taimaka. Muka taso da gudu muka zo. La mai gida muna zuwa sai na yi aron gama da matan nan tana cikin jini jaɓe jaɓe a yashi a kasa. Wai an ce an mai fada to yi ne ya fusata ya taho ya zo ya same ta nan.
Lokacin da abin ya faru na taho zan zo shagona, sai na tarar da wasu abokanai na a wajen an yi jungun jungun, sai nake tambayan me yake faruwa, sai wani abokina yake ce min wallahi wani yaro ne ya zo ya caccaka wa mahaifiyarsa wuƙa. An kai ta asibiti wajen misalin ƙarfe 9 aka dawo da ita, Allah ya mata cikawa.
Har ila yau 'yar uwar wannan matashi da ake zargin ya kashe mahaifiyarsa ta yi wa Aminu Abdu Baka Noma ƙarin haske cewar dama can ɗan uwan nata ina fama da taɓin hankali.
Ni yarta ce, wallahi ni ban san me ya faru ba, mu dai kawai mun gan shi ya shigo kamar an jeho shi. Da ya shigo yake cewa ina babanmu. Sai na ce aka ce ba ta nan, sai ya ce to a je a kirawo ta. Ni da tun da na gan shi gabana sai ya faɗi. Ita ta shigo sai ya datse gida. To ita kuma babanmu da ta shigo gaskiya baya yin komai ba ko ta ba baya sha. Sai dai ba shi da lafiya. In aka yi maganin kwana 2 ya ringa abin na masu hankali, kwana 2 kuma ya koma kamar ba shi da hankali.
To da yake wani al'amari ya taɓa hankalin al'umma matuƙa, haka ne sanya filin Inda Ranka ya taɓa Ali da malamin addinin Musulunci Malam Khidir a nan Kano. Dan jin shin ina matsayin mutumin da ke da taɓin hankali ya kashe mahaifiyarsa ko kuma shaye-shaye ko ma dai wani lamari yake ciki. Ga dai Malam Khidir da ƙarin bayani.
Wanda ya zama shaye-shaye, ai kaga shi ya jawo kansa, kaga abin da ya biyo baya wannan shi ne ya jawo kansa wannan abu. Amma wanda hauka ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala ya same shi, jarraba shi ta zo ta same shi, ya haukace da sababin aljanu ne ko wani abu makamancin wannan, to kaga wannan za a ce wata jarraba ce daga Ubangiji, kuma shari'a ba ta magana da wanda yake mahaukaci. Sai dai hukuma duk da haka ba za ta bar al'amari sakaka haka ba a ce mahaukaci kawai, dole za ta ɗauke shi ta je ta yi ta zaunar da shi, ta ɗau matakai kuma na yi masa magani da sauran abubuwan da suka kamata.
To ya Ubangiji ka samu kyakkyawan ƙarshe. To amma dai wannan magana kamar yadda muka faɗa tana gaban 'yan sanda na Zango, kan haka ne muka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin shin izuwa yanzu wannan matashi sun kama shi ne ko yaya. To sai dai har yanzu ba mu samu ji daga bakin Kiyawan ba, da haka za mu ajiye wannan magana a mala. Allah Ubangiji ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya sanya mu gama da duniya lafiya. Yanzu kuma sai batun matashin nan mai suna Faisal Sunusi, wato dai matashin nan da ya kira baburin Adaidaita Sahu wani fari tas made in Kano. Babu shakka lokacin da wannan matashi ya kera wannan baburin Adaidaita Sahu ya sanya farin ciki a zukatan al'ummar Kano har da mai girma gwamnan Kano da mataimakinsa. Domin kuwa mai girman gwamna da mataimakinsa sai da suka shiga wannan Adaidaita Sahu suka ɗana. Daga nan ne mai girma gwamnan Kano ya alkawarin ba da naira miliyan 5 ga wannan matashi Sunusi domin da ya ƙarfafa masa gwiwa ya ta kera irin waɗannan baburan a daidai sau. Sai dai a daidai wannan lokacin da nake magana da ku, Sunusin ya ce ko ƙarfin fanafa bata shigo hannunsa ba, yana kuma ta bibiya kuma ga gwamnati ta zo ƙarshe. Don haka ya shigo domin dai tunawa gwamnan Kano cewar yayi wa Allah da Annabi ya ba shi wannan kuɗi naira miliyan 5 da ya alkawari.
Ni ne wanda na kera wannan babur na Adaidaita Sahu a jihar Kano, wani fari wanda gwamnatin jihar Kano ta kira na, muka je gidan gwamnati muka nuna mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya gani suka yaba, kuma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mun alƙawarin zai ba da naira miliyan 5 a domin bunƙasa wannan fasaha tawa ta ƙere-ƙere. Ina kira ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da cika wannan alƙawari da ya mun na bani wannan kuɗi naira miliyan 5 domin ci gaba da faɗaɗa harkokina na ƙere-ƙere.
To dama dai kamar yadda muka faɗa cewa gwamnan da bakin sai wani alƙawari, to don haka za mu tuna mai sauraro alƙawarin da mai girma gwamna ya a lokacin da ya ɗana wannan babur na alƙawarin naira miliyan 5. Ga ma alƙawarin da ya da bakinsa.
To saboda haka gwamnatin jihar Kano na alfahari da shi, kuma domin mu taimaka masa, gwamnatin jihar Kano za ta ba shi miliyan 5.
To kan wannan batu ne har ila yau filin Inda Ranka ya nemi jin ta bakin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Kumar Muhammad Garba dan jin shin ina aka kwana ne kan wannan batu, amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. Da haka shi ma za mu sanya wakafi a nan akan wannan batu. Alabashi idan ya ce wani abu kwa mu. Shi kuwa barista Abba Hikima Fage, lauyan nan mai fafutukar kare haƙƙin al'umma nan Kano, ya ce matuƙar 'yan sanda ba su dinka kai ɓarayin wayoyi kotunan da ya dace da suke da hurumi domin hukunta su ba, to babu shakka za a yi ta ganin su suna ta dawowa suna ci gaba da aikata fashi da makami na kwace-kwacen wayoyi a Kano. Barista Abba Hikima Fage ya shaida wa Inda Ranka cewar tun a baya 'Yan sanda ne ba sa rubuta cikakken caji tare da miƙa ɓarayin waya zuwa kotunan da ta dace ko kuma kotunan da suke da hurumi domin ɗaukar mataki. Barista Abba Hikima Fage ya ƙara da cewa akwai wasu matakai waɗanda idan aka bi su to za a iya samun gyara da kuma kawo ƙarshen masu ƙwacen waya a jihar Kano. Ga ma dai barista Abba Hikima Fage da zayyano wasu hanyoyi da za a bi domin kawo ƙarshen lamarin.
Mun ga dalilai da dama wanda suke jawo wannan laifi na kwacen waya ya ci ya cinyewa. Amma ɗaya daga cikin wannan dalilai wanda ina ga lokaci ya yi da a faɗe shi a fili kowa ya ji, 'yan sanda suna ƙoƙari gurin kaman barayin wayan nan. Ainihin laifin fashi da makami laifi ne wanda dokokinmu da muke da su sun isa su yi maganinsa a halin yanzu. Akwai buƙatar ma laifuffukan nan a dinga kai su kotuna masu hurumi. Kotunan magistrates ba su da hurumi na sauraron ainihin hukuncin kwacen waya, domin hukuncin kwacen waya da ake yin sa da wuƙa fashi da makami ne, kuma iya manyan kotuna ne suke da dama su yi shi.
To Allah Ubangiji ya kyauta. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Albishirinku yara na gida, ni ne dai abokinku, sunana Said. Ina gabatar muku da wani shahararren biskit mai ɗan karen daɗi mai suna Marshall Biscuit, wanda idan kuka ci kunnen ku sai ya tsinke. Marshall Biscuit akwai mai ɗanɗanon kwakwa da kuma mai ɗanɗanon madara. Marshall Biscuit shine zaɓin manya da yara.
Yara yara da manya suna so su ci Marshall Biscuit. Yara yara da manya suna so su ci Marshall Biscuit. An yi shi da kayan gina jiki Marshall Biscuit. An yi shi da kayan gina jiki Marshall Biscuit.
Yanzu kam ana samun Marshall Biscuit a manya-manyan kasuwanni da ƙanana da sauran shaguna da kantina da ke kusa da ku, da akwai mai ɗanɗanon madara da kuma mai ɗanɗanon kwakwa. Marshall Biscuit shine zaɓin ɗan aiki.
Kaucewa fadawa hannun 'yan walawala da 'yan damfara a harkar ƙasa da safayo ta sanya Gate City Estate haɗin gwiwa da kamfanin Aminci Microcredit Limited yunƙurowa domin samar da filaye masu tsafta kuma awon gwamnati. To maza hanzarta ka je Gate City Estate da ke Fani saukan titin zuwa Minjibir a Kanon Dabo. Gate City Estate haɗin gwiwa da kamfanin Aminci Microcredit Limited ne suka samar muku da wannan garaɓasa daidai da bukatunku. Bugu da ƙari kuma a Gate City Estate akwai guraren da aka ware domin makarantu, masallatai, wajen siyayya na zamani tare da ofishin hukumar kashe gobara har ma da caji ofis na 'yan sanda domin kawo ɗauki na gaggawa da dai sauransu. Daɗin daɗawa kuma Gate City sun yanka filaye masu girman kafa 50 da kuma kafa 75 sai kuma kafa 100. Domin neman ƙarin bayani sai a garziya ofishinsu da ke lamba 69 kan titin Ahmadu Bello daura da makarantar firamare ta Crescent ko a kira su ta lambar waya 08035344796.
To marabanku. Ita kuwa kotun majistiri mai lamba 45 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur ta yanke wa ɗan karota hukuncin zaman gidan gyaran hali ko taron naira 50,000 da kuma bulala 10 sakamakon samunsa da mummunan makami da kuma ƙwayoyi masu saka maye. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
Tun da fara da 'yan sanda ne su gurfanar da ɗan karotar mai suna Yasir Abdullahi bisa ƙunshi tumar samun da munan makami da kayan saka maye. Mai gabatar da ƙara barista Aminu Kawu ya buƙaci a karanto masa kunshin tumar. Kotu kuma ta umarci jami'inta Fitawa Aminu Ɗanbatta ya karanto masa, kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Mansur ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 ko tare naira 50,000 tare kuma da tsalala masa bulala guda 10. Ɗan karotar dai an same shi a wata mashaya ɗauke da wata zurmiƙaƙƙiyar wuƙa da kuma kayan saka maye, hakan yasa aka yanke masa wannan hukuncin. A wani labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Waiya, kotun ce ta yanke wa wasu matasa wato Rufai Muhammad da Ali Nura hukuncin ɗaurin wata shida shida akan kowane laifi. Laifukan da sun haɗar da haɗa kai da kuma sata, tare da umartar miƙa su hannun malamin Islamiyya da ke gidan gyaran hali domin ya ba su tarbiyya. Matasan da an same su da zuwa gidan wani mutum mai suna Jazuli Yusuf a unguwar Gwammaja suka kwashe masa kayayyakin alatu, hakan yasa a gurfanar da su a gaban wannan kotu tare da yanke musu wannan hukuncin.
To an gaida Baka Noma. Ita ma dai babbar kotun shari'ar musulunci da ke Kumbotso ta fara saurarar ƙara da aka shigar gabanta, inda ake zargin wani matashi mai suna Usman Ibrahim mazaunin unguwar Gaida da laifin rarrashin wata matar aure tare da yin kawalcinta da aikata abin da bai dace ba da wani mutum mai suna Black.
Ko da aka karanta masa kunshin tuhumar da ake yi masa, nan take ya amsa laifin da ya aikata, kuma take kotun ta kafa masa shaidun ikirari. Daga nan ne kotu ta ɗage zamanta zuwa ranar 12 ga watan 5 na shekarar 2023 domin yi masa yankan hanzari tare da yanke masa hukunci a ranar 12 ga watan 5 na shekarar 2023. To Allah Ubangiji ya sanya mu dace, sanya mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya sanya mu fi ƙarfin shaiɗani. Kafin mu karkare, muna kiran Manirat Aliyu mai neman taimakon naira 45,000 bisa aikin ido da za a yi mata. Wani bawan Allah ya share mata hawaye. Allah Ubangiji ya masa sakayya da gidan aljanna. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Umar Ahmad, yana fama da lalurar kashi, mahukunta kuma asibitin kashi na Dala suka rubuto masa tsabar kuɗi har naira 2,600,000 ɗoriya a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Har ila filin Inda Ranka yana ci gaba da nema wa dattijan nan da za a yi masa aiki mafitsara a asibitin Abubakar Imam Urology, wato dai Mustapha Muhammad Mudi, da ke neman naira 60,000. Har yanzu dai ana ci gaba da nema masa taimako. Fatan bayan Allah za a taimaka. Har ila yau dai shahararriyar matar nan Hajiya Hadiza Almar'atu Saliha, wacce ta kware wajen taimakawa mata da magungunan infection da kuma mai da tsohuwa yarinya da ma magungunan da za su gyara musu fata, tana ci gaba da sanar da su cewa har yanzu tana ci gaba da ganawa da mata, musamman ma matan aure da 'yan mata da ma masu ƙoƙarin shiga daga ciki, cewar tana ci gaba da ba su madadi. Almar'atu Saliha ta ce har yanzu tana gidanta da ke Inuwa Barau, layin masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya, wato layin mai unguwa. Mar'atu Saliha dai ta ce a wannan lokaci fa ba daɗiya za ta yi a Najeriya ba, za ta wuce zuwa ƙasashen Afirka, inda can ma take ci gaba da ganin mata tare da ba su madadi domin dai samun zama lafiya tsakanin ma'aurata da kuma ƙarin armashin zaman aure tsakanin miji da mata. Da haka Almar'atu Saliha ta ce akwai wani taron ƙarawa juna sani da ta shirya za a yi a gidan nata ne.
A yayin da duniya ke sauyawa saboda ci gaban zamani, haka gugurin Red Star Popcorn ke sauyawa domin tafiya daidai da zamani a sabuwar duniya da ke cike da kimiyya da fasaha. Sabuwar fasahar zamani da ke kunshe cikin Red Star Popcorn ya sanya gugurin su tserewa sa'a tare da yin fintinkau wajen biyan bukatun sanya nishaɗi da gamsuwa ga maza da mata, yara da manya da ke tururuwar samun guguru da aka yi wa wanka da madara da ɗanɗano da ke cike da ƙamshi da garɗi. Domin ƙarin bayani ko buƙatar kai muku har gida, wato delivery, sai ku buga nambar waya kamar haka: 08143467384. Haka kuma muna farin cikin gabatar muku da sabbin guraren sai da gugurinmu na Red Star Popcorn da ke Gwammaja tagwayen gida kusa da Uba Suya da kuma Kabuga ga Dangami Plaza.
Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Zakariya Adamu, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.